Za mu yi wake da shinkawa Zamfara, kuma har da gurguzu, saboda wasu dalilai. Kuma ni har gobe ina jam'iyyar APC, kuma muna tare da Minista Dr. Bello Matawallen Maradun, kuma duk alƙiblar da Bello Matawallen Maradun ya shiga, za mu shiga, saboda muna girmama shi, ya girmama mu, ya taimake mu gwamnati ta yi, kuma ya taimaki al'ummar mu, kuma mu ma mun taimaki mutane. To don haka duk jam'iyyar da Dr. Bello Matawallen Maradun yake, dole mu mata kara. Amma dai akwai wake da shinkafa, kuma bai zama dole ba duk wanda ka jam'iyyar APC ɗan takara mu yi shi a Zamfara, saboda muna da lallai da yawa.
Amma shi Bello Matawalle ya ce kusan koyi APC daga sama har ƙasa. Me yasa ba ku yin daga sama har ƙasa?
Eh, gaskiya abin da sa ba mu, saboda ba mu mutuntawa da yawanci wajejen 'yan takarkarin da aka tsaya mana a jihar Zamfara. Ba a girmama mu, ba a mu'amala da mu, kuma ba a san darajar mutum ba. Za ka yi siyasa ba mutum bai san darajar kawai mu'amala da kai. Sannan wasu wanda aka ga muna talla a wasu jam'iyyar APC, musamman ni irin Alhaji Abubakar Datto, in baka manta ba, ya kwamishina a lokacin gwamnatin Matawalle, kuma mutumin kirki ne, ya taimaki al'umma Gusau da Tsahe, kuma yana da abun da dole mai talla Alhaji Abu Datto, saboda ba rabiyar ta ba, amma yana kwamishina. In baka mance ba, mun yi program na Abu Datto a Tsahe ya kai so uku, wanda ya yi auren jawarawa, wanda akalla wannan time ɗin sai da ya kashe miliyan 50 a Tsahe auren jawarawa, kuma ya ba matasa jari, kuma ya sai mu matasa offer na federal government ya
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Na Faruk Yusuf ɗan Hausa Gusau, kuma wanda ya riƙa shugaban matasa na lokacin gwamnatin Matawallen Maradun, kuma na yi DG a gwamnatin Matawallen Maradun, kuma na yi a gwamnatin Matawallen Maradun, kuma na yi campaign coordinator na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyu kala-kala wanda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, kuma na yi youth leader na Central a jam'iyyar APC a lokacin da Matawalle ya dawo a cikin jam'iyyar APC.
A ɗan Hausa, duk wanda ya san ka ya san ka a jam'iyyar APC, musamman tun lokacin da tsohon gwamnan jihar Zamfara a Bello Muhammad Matawalle ya dawo wannan jam'iyya ta APC. A kwatsam sai aka ga hotonka suna yawo a jam'iyyar da wasu 'yan takarkari, ko in ce ɗan takara na jam'iyyar ADC. Hakan na nufin ka bar jam'iyyar APC ka kuma jam'iyyar ADC, ko kuma na hali yake ciki?
To, Mai Burodi, a inda na bar jam'iyyar APC da zan zo ga kawa taka, kuma iri na wanda ɗan siyasa wanda a hitacce, wanda kowa ya sani, kuma yana da al'umma, ba zai yi in koma ta jam'iyya mutane ba sani ba. Illa dai abun nan ne da ake kira za mu yi wake da shinkawa Zamfara, kuma har da gurguzu, saboda wasu dalilai. Kuma ni har gobe ina jam'iyyar APC, kuma muna tare da Minista Dr. Bello Matawallen Maradun, kuma duk alƙiblar da Bello Matawallen Maradun ya shiga, za mu shiga, saboda muna girmama shi, ya girmama mu, ya taimake mu gwamnati ta yi, kuma ya taimaki al'ummar mu, kuma mu ma mun taimaki mutane. To don haka duk jam'iyyar da Dr. Bello Matawallen Maradun yake, dole mu mata kara. Amma dai akwai wake da shinkafa, kuma bai zama dole ba duk wanda ka jam'iyyar APC ɗan takara mu yi shi a Zamfara, saboda muna da lallai da yawa.
Amma shi Bello Matawalle ya ce kusan koyi APC daga sama har ƙasa. Me yasa ba ku yin daga sama har ƙasa?
Eh, gaskiya abin da sa ba mu, saboda ba mu mutuntawa da yawanci wajejen 'yan takarkarin da aka tsaya mana a jihar Zamfara. Ba a girmama mu, ba a mu'amala da mu, kuma ba a san darajar mutum ba. Za ka yi siyasa ba mutum bai san darajar kawai mu'amala da kai. Sannan wasu wanda aka ga muna talla a wasu jam'iyyar APC, musamman ni irin Alhaji Abubakar Datto, in baka manta ba, ya kwamishina a lokacin gwamnatin Matawalle, kuma mutumin kirki ne, ya taimaki al'umma Gusau da Tsahe, kuma yana da abun da Dole mai talla Alhaji Abu Datto, saboda ba rab ya ta ba, amma yana kwamishina. In baka mance ba, mun yi program na Abu Datto a Tsahe ya kai so uku, wanda ya yi auren jawarawa, wanda akalla wannan time ɗin sai da ya kashe miliyan 50 a Tsahe auren jawarawa, kuma ya ba matasa jari, kuma ya sai ma matasa ofa na federal government, ya taimaki mutane. Don haka ba za mu ƙin yin Abu Datto, wani ɗan takara ne wanda yana da kwalitin da za a yi. Sannan kuma mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya ce kowace jam'iyya ake, in mutumin ƙwarai ake, ya ce mutane su je su yi ka.
Kine na fahimce ka, shi ɗan majalisar Gusau da Tsafe kawai abba ka yi a jam'iyyar APC?
A tun daga matakin ɗan majalisar jiha har sanata har gwamna, ni ba zan yi Faruku ɗan Hausa da al'umma ba za mu yi wannan taya ba.
Kuma gashi an samu gwamnan ga wanda ke ci a jam'iyyar ADC, shi wanda kake faɗi cewa mai gidan ku ne, ya ce ku yi shi. Me yasa ba ku zuwa za ku yi shi ba?
Eh, gaskiya da Bello Matawalle Maradun ya ce kowa ya yi mai girma da ta Dauda Lawal Dare. Amma ita ka san kallon siyasa kowa da tashi, kuma mutane na da yanci, kuma mu 'yan siyasa ne waɗanda mun gajiya mun ga yau da irin shekarunmu. Don kamar ce ni na ɗauko ta Kwankwasiya a jihar Zamfara, wadda na yaɗa ta kuma ta yi tasiri a jihar Zamfara, kuma Allah ya haɗa mu da Dr. Bello Matawalle Maradun a tunatin ko muka yi maja, kuma Allah ya Matawalle bona. Don haka ni ɗan siyasa ne independent, ina da 'yanci, na san 'yancin kaina, kuma ina dogaro da kaina. Kuma har gobe mu'amala ta da Dr. Bello Matawalle Maradun tana nan da girmamawa da komi, kuma dan Dr. Bello Matawalle Maradun zan da Tinubu da mu da al'umma mu.
A to kenan na fahimce ka, idan shi a tun da kace kila rashin mutuntawa da kila rashin jawo ku a jika ne shi yasa abba za ku yi a shi gwamna Lawal ba. Kila ya jawo ku za ku zo ku yi shi daga baya.
To kila in shawara ta ba da haka, ka san ta siyasa ana shawarwari, tunda ba ni ɗaya ka yanke hukunci ba, yana da abokan siyasa birni da ƙauye a jihar Zamfara, birni ɗan gwagwarmaya ne.
Yanzu a jam'iyyar a takarar gwamna, wa haka tunanin za ka yi?
To kaga akwai Ibrahim Shehu, akwai Sanata Kabiru Marafa, akwai Sanata Kabiru Marafa, akwai Ibrahim Shehu, akwai Bilashin Kahi. To muna nan dai muna shawarwari, amma dai gaskiya tahiyar mutanenmu da wannan ra'ayin al'umma da za mu yi Bilashin Kahi. Kuma mun ma insha Allah duk dai abin da ya bayani na yadda mun ka yanke da al'umma mu, to muna nan da wata ƙungiya mai ƙarfi wadda in mun ka yanke zan ƙara dawo wannan gida in yi bayani.
Kamar da kace za ku yi wake da shinkafa a jihar Zamfara, ya magana ɗan takarar sanata da kuma a Gusau ta ɗaya haka?
Gaskiya ɗan takarar sanatar Gusau ta ɗaya duk wake da shinkafa za mu yi.
Kina shi ba kuma tsayar da wanda za ku yi?
Sai ba mu tsayar da wanda za mu yi ba, za mu yi wake da shinkafa har da gurguzu.
Ana ganin a matsayin ku na 'yan yin wake da shinkafa a siyasan kamar cin amana ce ta jam'iyya. A matsayin kan ɗan siyasa, ba a ganin cewa kamar wannan illa ne gari ka a siyasance?
A ba illa ba ce. 'Yan takarkarin ba su daraja manyan mu ba, jagororin mu na wannan tafiya. Sun ma jagororin mu wasu abubuwa a na tafiya ba girmama ba wasu abubuwa. To don mun wake da shinkafa ba wani abu ne. Mutumin da bai daraja mai gidanka ba, bai daraja ka ba, bai ganin girman ka, kuma yana alfahari da ku da baku ko yana cin zaɓe. To don haka ai kana ɗaukar mataki tun da wuri tun da
Amma duk waɗannan waɗanda ka cewa ka yi, tun daga shi Monoda Lawal da kuma shi Kabiru mai Aro Aure Palace, kusan an ga musamman ma a yanayin da shi gwamnan shi da Bello Matawalle ya ce kudu mai yi ne ya ta nuna ya ce a yi Dauda, kuma shi Dauda yana girmama shi. Shi ma Kabiru Aure Palace na an ga yadda ke fitowa, musamman yana roƙon al'umma na cewa kila abin da ya faru can baya siyasa ce ta raba, kuma yanzu ta zo ta haɗa a zuwa haɗu. Kai ruwan gabe gamsar da kai ba?
A ni bai gamsar da ni ba gaskiya. Duk wanda zai dibi irin Dr. Bello Matawallen Maradun ya ce mai ragadada da irin shekarun shi wanda ya mai wannan abun, gaskiya ni wannan abun bai gamsar da ni ba, amma yana ya gamsar da wasu. Ni ina gaya ma ra'ayina da al'ummata nake wannan, ba ina ra'ayin wani ba ne, ko ba haka ba? To
Amma a ɓangaren shi Mono Lawal, wasu na ganin cewa yayi abun a zo a gani a jihar Zamfara, musamman kuma kai ma ɗan Zamfara ne, wanda wasu na ganin cewa kusan ma halin da ya sa garin Gusau ma'ana na ci gaba, to wasu na ganin cewa yanzu ma an kasancewa kila an yi wani gwamna wanda ke son ci gaban jihar.
Ba ka ganin cewa a wannan da ya kamata a ce ku yi kishi da haka ku yi shi?
Eh, to ai ba wani magana ɓoye da ta Dauda Lawal Dare, kowa ya sani ya yi aiki kuma yana bisa aiki, amma ita siyasa kowa da irin tsarin shi. Ina tsarin kalar siyasa ta ni bai mun ba, amma Dauda ya yi aiki a Zamfara, ba magana wani suka. Ko wace jam'iyya hake zaka ce Dauda ya aiki kuma gwamnan ƙwarai ne, amma akwai aƙidodin kila siyasar mu da tashi ba za ta haɗu ba. Ni ba zan iya ɗan siyasar da ba zai hulɗa da al'umma ba, ba za a taimaki al'umma ba, don mun saba da tsari da taimakon al'umma, musamman ni irin shekaruna da irin siyasar da aka bugo da Yarima tun 1999 da mu aka ƙawata, irin taimakon da ake yi, harkar tallafi, babura a taimaki mutane da fatara, duk ana yi.
Ba ka ganin cewa nan kashe rayuwa ce yana haka?
To ai ba wanda aka kashe marawa, duk wanda aka kashe marawa shi kashe maka ne rawa. Mu ga nan ba a kashe marawa ba, muna da sana'o'i, muna da iyali, mun yi gidaje, muna da abubuwan yi, ko mun dogara da kanmu. Kuma ni ba ka gani na kowa gidan ɗan siyasa an ba mutum za a yi ba. Duk wanda ya wulaƙanta da kai ne, shi wulakantar da kai ne. Taimako ba abun gaba ne a ce an ɗan siyasa an lalata shi ko wani abu. Ita siyasa ba ta ba taimako, siyasa ba ta ba welfare.
Da ƙarshe, ne kiran ka ga al'ummar jihar?
Ƙarshe ga al'ummar jihar Zamfara, a mu ƙara roƙon Allah da jagororinmu, kuma da shi mai girma gwamna da mai girma minista da jagoran Abdulaziz Yari da Yariman Bakura da Sanata Yakin Aliyu Yubis da Sanata Sahabi Ya'u, yanayin da jihar Zamfara take cikin, muna cikin matsala, su taimaka su yi jagoranci a wajen shugaban ƙasa a kokamai da halin da jihar Zamfara take ciki yanzu, musamman hanyar Tsahe ba ta biyuwa, in za ka bi kana cikin tashin hankali. To a matsayin suna jagorori na al'ummar jihar Zamfara, to yana da kyau su ɗebi sarakunan mu kamar da jihohi ke yi, su je wajen shugaban ƙasa su gaya mai jihar Zamfara na cikin matsala, a ƙara taimakawa. Duk da mun san mai girma minista yana iya ƙoƙari ne a jihar Zamfara. To muna roƙon su an ga jagorori 'yan siyasa, don Allah su taimaka ma al'ummar jihar Zamfara, su je wajen shugaban ƙasa a ƙara samun goyon baya na harkar tsaro a jihar Zamfara. Allah ya zaunar da mu lafiya a jihar Zamfara.
Muna gode.